Ɗan kasuwa da yake son albarka ya bi Allah, ya bi manzon Allah, ya yi ilimi, ya je makaranta, ya rinka tambayar halal da haram. Billahi azimu, in kana cin halal za ka yi bacci mai kyau. In kana cin halal za ka ji daɗin abin da za ka ci, za ka ji daɗin abin da za ka sha, ‘'ya'yanka za su yi albarka. Amma nawa ne suka tara haram ɗin, yanzu sun mutu, tarihinsu ma an daina shi. Ɗan kasuwan da ya tara miliyoyin kuɗi ya zo ya mutu, an raba gado, matarsa ta zo tana soya awara a bakin titi. Sanannen ɗan kasuwa, wallahi tallahi, awara, tana gasa awara, ‘'ya'yansa suna bi suna roƙo, ana cewa ko kan ba ubanku shine babban attajirin nan ba? Ba su ne masu ɓoye kaya ba, ba su ne masu tsada ba, ba su ne masu daga farashi ba, ba su ne masu saukewa ba. Musamman a wannan wata na Ramadana, ya kamata ɗan kasuwar musulmi a ji tasirin da zai yi dangane da Ramadan. Duk kiristoci a ƙasar nan mun sani, billahi azimu, idan Kirsimeti ta zo ana happy Christmas, ana discount, 50% discount, 70%, 30%, 20%, 10% discount. Me yasa a shagon musulmi ba ma ganin discount for Ramadan period? Me yasa ba ku yi? Cikin arzikin da Allah ya ma, cikin rufin asirin da Allah ya ma, a cikin ribar da zaka ci ta miliyan 20, ka rage ta zama miliyan 10, ka sauƙaƙa wa musulmi. Man gyaɗa da yana kaza, ku sauke shi, ku ce mun yi alkawari, mu 'yan kasuwar man gyaɗa mun yi alkawari, mun sauke farashi, mun rage, mun haƙura da riba. Ku tilasta wa duk wani ɗan kasuwa da yake tare da ku, ku ga albarka da za ta same ku. Masu shinkafa su yi haka, masu shiga su yi haka, masu masara su yi haka, masu gero su yi haka, malamai ma su yi haka, su yi wa'azi.